Gabanin gudanar da zanga-zangar lumana da wasu al'ummar ƙasar nan suka shirya gudanarwa a ranar 1 ga watan Agusta na shekara ta 2024 domin kira ga gwamnatin tarayya na ta shawo kan matsalolin da suka dabaibaye ƙasar da suka haɗa da cire tallafin man fetur, rashin tsaro da hauhawar farashin kayan abinci da dai sauransu. Hukumar tsaro da ba da kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense reshen jihar Zamfara ta tura jami'anta sama da 500 a dukkanin ƙananan hukumomin mulki 14 da ke jihar domin ba da kariya ga rayuka da dukiyoyin al'umma da kuma kare ƙaddarorin gwamnati daga ɓarnatawa, kamar yadda babban kwamandan na ƙasa ya umarta. Kwamandan hukumar na jiha, Sani Mustapha, wanda ya yi wa manyan jami'an rundunar bayani dangane da buƙatar da ke akwai na su nuna ƙwarewa a yayin gudanar da aiki, ya sha alwashin ganin an gudanar da zanga-zangar cikin kwanciyar hankali da lumana.
In dai zanga-zanga kawai za su yi kamar yadda sun ka shata cewa za su yi zanga-zanga ta lumana ta nuna halin da ake ciki, to muna tare da su da inda za su tashi har inda za su ƙara wannan zanga-zanga.
Sani Mustapha, wanda ya jaddada ƙudurin rundunar na ci gaba da daƙile ayyukan ta'addanci da kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ya ce hukumar za ta yi aikin haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro wajen ganin an gudanar da zanga-zangar kamar yadda ya kamata.
Aikin nan ba mu kaɗai za mu yi shi, za mu yi shi tare da sauran jami'an tsaro, kamar 'yan sanda, 'yan sandan sirri tare da sojoji. To haɗuwar mu haka, insha Allah za a samu abin da aka buƙata.
Haka kuma a daidai wannan lokacin kwamandan hukumar ya gabatar da takardar shaidar yabo ga jami'an da ke rakiyarsa bisa rashin gajiyawarsu wajen gudanar da aiki, musamman na amsa kiran gaugawa a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso.
Bisa hanyar mota zuwa Abuja, na lura cewa ni gani zaune cikin mota ana ruwan sama, su kuma suna bayan mota, ruwa suna musu duka. Abin da ya taɓa min zuciya na cewa waɗanga mutane ya kamata in jinjina musu.
Murtala Bala Gusau, labarun NTA.